To shi manzan nan yaya ike? Sai ce shi siffarsa shine anfasahum urban wa ujma. Da za a tattaro Larabawan duniya ga baki ɗaya, in an duba za ga babu kamarsa. Da za a tattaro baibayin duniya ga baki ɗaya, za a samu babu kamarsa. Da za a tattaro mala'ikun sammai da ƙasai gaba ɗaya, babu kamarsa. Da za a tattaro jamadatu na duniya da na lahira gaba ɗaya, za a samu babu kamarsa. Allah bai taɓa yin halitta kamarsa ba. Shi wannan haka shugaba yake. To shine anfasahum urban wa ujman. Ka ce urban ɗin nan, cewar duk halitta gabaki ɗaya, wato da Larabawan da bai bayin su shiga cikin urbu. Ujumu kuma duk abin da ike wata dabba ne, ƙwayar zarra ce, sandararren abu ne. Waɗannan duniyoyi, sammai da Allah ya yi da duniyoyi buliyoyi yau da aka gano. To wannan shine alfardul jami'u, guda ɗaya tak, wanda in haka malaika Jibril ya faɗa fa. Kaga sanda aka tsaga ƙirjinsa a gidan Nana Halima, ai kaga da suka gama, su kansu mala'iku suka ce, "Kai, wannan ku ka san abin da ake nufi da kai?" Suka dinga sumbantarsa, suna rungumarsa. Sai suka ce, "Ai wannan ba ma tafi ba sai mun auna yaya ƙarfin girmansa yake da ƙarfin lamarinsa." Kaga sai aka ce, to a ɗauko tatattu tsarkakakku waɗanda karansu ya kai tseko a fada Allah, a auna shi da guda 10, inda za mu tara a nan gaba. Kaga da aka auna shi da 10, shi yana wannan mizani, su suna nan, sai ya zama kamar a nan ɗin aka ɗora dutsen Uhudu, nan aka ɗora gero guda ɗaya. Kaga akwai muƙabala a nan? Kaga babu. Ya suka ce ƙarfinsa ya fi ƙarfin 10. To a ƙara guda 90 mana, a auna shi da mutum 100 waɗanda kowanne ya kai ya komo. Aka auna shi da mutum 10 nan da mutum 100, mizani yana nan a yadda yake, bai motsi ba. To a auna shi da mutum 1000 mana. Aka auna shi da mutum 1000, kamar nan ka ɗora duniya ne gaba ɗaya, nan kuma ka ɗora gero. Malaika Jibril ya ce, "Kun ga abin da zan gaya muku, ku ƙyale shi. Wannan in kuka auna shi da duniya da lahira, rinjayarsa zai yi ƙwarai."